Damuwa ta kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi kawai dai ina yaba wa iya surutun Fanta. Ko yawu ba ta haɗewa. Su kam dariya suka sanya suna taya Fanta cashe mu. Littafin addu'o'i na ɗauko na soma duba. Dole suka rabu da ni dan na ƙi tofa kalma. Wai Anti Nafisan ce Anti Masifa Fanta? Bintu ta ambata cikin tsara gira, wanda hakan da ta na hango kamar su da Anti Nafisan sosai sama da Fanta. Wataƙila uwa ɗaya suke, na ambata cikin raina. Eh, ita fa, ko ke ma kin san sunan ya dace da ita ko? Wallahi ba dan ina jin tausayin halin da Dija za ta shiga ba. Na kewata ba da tare da ku zan tafi na huta da sababinta kamar tsohuwar makauniya. Duka Firdaus ta taska mata a cinya cikin cewa, shegiyar gora, Allah ƙara. Bana ban zuwa, ba kika ce ni ce ban san a more ni ba? To madalla da kika gane wa idanunki. Halinta na yan matanci na nan, ba abin da ya sanja. Ai kam dai Anti Nafisa ta shiga uku da faɗa. Kowa ya zo wurinta sai ya gudu. Shi yasa Momi ke yawan ambatar haƙurin Fanta da ta iya zama da ita na tsawon shekaru 5 bata kawo ƙorafin fitinar ta ba. Au, har da ke Sakina kina biye wa sharrin su Fanta? Kin ga Bintu, za mu kwashi jakar uba da ke idan baki daina kirana da yi wa Nafisa sharri ba. An game baki muka jin ta kira Anti Nafisa ba sakayawa. Kun ga duk abin da Fanta ta ambata gaskiya ne, don kowa a cikin mu ya san halin tijararta, don haka abin da ya fi mu bi ta da addu'a kawai, ba zaman cin amanar ta ba. Magana ki gaskiya ne Biba, Firdaus ta ambata a hankali, sai lokacin da motsa baki kuma a karan farko. Dama na yi magana tun shigowar su, domin sam na shafa a ko za da juna ma ba mu yi ba. Ƙawata, tunda kin san halinta, abin da yafi ki ci maganin zama da ita kawai. Domin wasu haka Allah yake yi su masu faɗa ba tare da an yi musu laifin komai ba. Kamar baba kenan. Na ambata hakan a raina cikin lumshe ido wanda suke cike da jin barci. Ihun da na ji sun saka yasa na buɗe ido na da sauri. Fanta ta LA dariya tana cewa, bana ba na sanar muku cewa muryarta bai daɗi ba ne ba, shi yasa take rowarsa. Dan sai ku ɗauki sama da awa kuna zaune da ita bata yi magana ba. Sai murmushi tamkar gonar auduga. Idan kun ji tana surutu, to da mama ce ko ni idan na taki sa'a. Kai Fanta, ban da sharri dai. Na ambata ina shafo wuya na. Wani yawan suka kuma saka na bisu da kallo ina hango yarantarsu, saboda bisa alamu na girme su. Duk da sun kai ni girma da cika, domin ko Fanta na bata shekaru kusan 3, su ɗin ma ba za su wuce age mate ɗina ba. Biba ce kawai na hango za mu iya zuwa sa'annin juna da ita, don ko kamewa ta fi su. Haka ita ma na lura miskila ce don bata cika magana ba. Tun daga lokacin suka cika ni da tambayoyi don kawai in yi magana, ni kuma na biye musu duk da takuranin da suka yi. A ranar bakin cikin da baba ya sanya min zuwan su Fanta yasa na manta farin cikin da hakan yasa na manta farin ciki ya maye gurbinsa. Sai da muka sallaci sallar isha sannan suka tafi, bayan mun ci tuwon dare wanda ni da su muka yi aikinsa. Bayan sun wuce, sabon gida muka buɗe da mama mai cike da farin ciki. Sai misalin 11 na dare na kwanta a ɗakinta. Ina saman gado, ita kuma tana zaune saman sallaya tana jan carbi. Kamar a mafarki na jiyo hayaniya. Ko da na buɗe ido, baba na hango ya wani shaƙure mama a lungu. Cikin magagin barci na sako zan iso wurin. Tunanina dukan ta yake na bashi, a tunanina dukan shi yake na bata haƙuri. Amma muna ɗaya da shi ya sauke mugun kallo da jajayen idonsa, wanda hasken da bai wadaci ɗakin ba ya hasko min fuskansa. Na koma saman gado da sauri na dafa ƙirjina, saboda a yawan shekaru na na fahimci sunna baba ke son yi da mama a cikin ƙarfi. Wani sarawa kai na yayi sakamakon jiyo kalaminsa gare ni. Kuma ki kwanta ki saurari abin da kike burin ji da gani, wanda shine ya janyo ki ɗakin kwana alhalin kin san girkin ta ne. Wallahi baba, kwanta abinki uwata, kunyarsa ba naki ba ne ba. Maza haike mu a gaban ta malam, tunda burin ka kenan ka tsaraicin mu. Haka kika ambata ko wurera zan ku ambata. Jikina na mazari tamkar wacce aka tsikarawa ruwan, kamar wadda aka watsa wa ruwan kankara. A wace duniya nake ne ni Khadijatu? Wace kalar rayuwa ce haka? Wani irin bakin dare na faɗo cikin sa mai mugun duhu? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfirli warhamni, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shin baba wani kalan mutum ne? Shin haka yake wa sauran ɗiyoyinsa ko ni kaɗai yake yi wa? Hakika baba baka yi min adalci ba, baka kyautata min ba. Ka tozarta ni tozarci mafi muni, wallahi na tsane. Allah na tuba ka yafe min, fushin zuciya ne, amma ba zan taɓa tsanar wanda ya sila kawo ni duniya ba.
Na ambata tare da tura kaina tsakanin cinyoyina ina girgizawa. Kuka na kuma fashewa da shi cike da jin matsanancin tausayin kaina tare da mama. Kimanin mintoci 15 sannan na tsagaita da kukan domin ya kasa yi min maganin zafin da nake ji a ruhina. Sai ma ƙara min raɗaɗinsa da yake yi. Cikin layi na miƙe zuwa toilet na ɗauro alwala na zauna saman dadduma domin ba zan iya tsayuwa gabatar da sallar nafila ba. Istighfari na soma ja ba tare da na san yawan adadinsa ba, domin sai da na iya yi na sannan na koma kan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shi ma dai bakin yadda ya samu sai na cike da hailala na ɗora da ambatar sunan Allah Al-Latifu. Na samu awa 2 a zaune cikin amincin Allah, na so jin nutsuwar jiki da ruhi na samuwa a gare ni. Alhamdulillah. Na kama ambata a fili ina jan hanci. Ina jan hanci, ruwan hawaye kuwa ba a magana su domin jin natsuwa ya soma rabata, sai wani rauni daban ya lashe ruhi na tare da ƙarin zubar ruwan hawaye. Tausayin kaina nake yi tamkar irin wacce ta rasa kowa a duniyar nan. Gyara zama na soma tasbihi na musamman ga Allah subhanahu wataala don samun cikar mizani da ayyukan alkhairi ranar sakamako. Wato subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi alazim. Ban san adadin carbi nawa na ja ba, amma na san dai natsuwa ya gama nashi ruhi na da dukkan gabbaina. Samun kaina ne da sakin murmushi, idanuna na lumshe cike da jin matsanancin barci. Barci ne ya soma fuskata, na tsuke bakina na cigaba da ambaton addu'a tafiya da kuncin zuciya. A asirce idan na ƙara samun nutsuwa, ba jimawa ko barci ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. A firgice na farka jin muryar mama na kiran sunana. Riƙe ni ganin yadda nake zara ido cike da tsoro. Uwata, koma barcinki, ban zo don na tashe ki ba, na zo duba yadda kika kwanta ne. Kuma alhamdulillah tunda alamu ya nuna kin samu barci mai daɗi. Shafa fuskarta ne na ce, mama, rana ta fito ban yi sallar asubahi ba ko? Garin ya hakan ya faru uwata? Mama, bari yi sallah dai. To maza tafi ki idan dan yanzu kusan ƙarfe 8 na safe muke ciki. Da sauri na miƙe na faɗa bayi. Bayan na da sallah mama ta sake shigowa ɗauke da jog tare da kwaf ta ajiye a kusa da ni. Ta kuma fita ta dawo riƙe da madaidaicin kula. Murmushi na yi na riƙo hannunta na ce, mama na, Allah ya biya ki da dimbin alkhairorinsa. Ina son ki mama na sama da san da nake yi wa kaina. To uwata, na gode, yanzu maza ki karya ki zo ki wuce wurin walimar Fanta dan ta shigo har sau biyu duk kina barci. Idanu na zaro domin na manta da saukar Fanta ma. A hanzarce na kammala karya inda ban ci wani abincin kirki ba duk da magiyar da mama ke yi min da na cinye. Wanka ne na shirya duk a cikin gaggawa na fice da ɗan gudu na mama ta raka da addu'a alkhairi. Ina fitowa waje baba na isowa. Wuce shi ne tamkar ban gansa ba duk kuwa da na gansa tare da abokinsa. Hakan bai sa na tsaya gaisar da su ba, saboda haka nan na ji tsanarsa da nake kaucewa ya dira min a cikin ruhina. Mutuncinsa na son samun nakasa a cikin idanuwana. Malam, wacce ba Khadija bace ba ta gidanka? Ita ce. Yaushe ta koma mara tarbiyya da har za ta iya wuce mu bata gaishe mu ba? Malam Iliya, wannan ba komai ba ne ba, da alama hankalinta ne bai wurin mu. Anya kuwa? Malam Iliya, shigo kai aikin da na roki arziki kawai. Yafi wannan zantukan ɗiyoyin zamanin wanda in ba ka da su a gidanka to danginka ba sa rasawa. Wato yanzu na gane gori kake son yi min akan. Wallahi Malam Iliya ka yarda ba gori nake yi maka ba. Ba kuma dan girman Allah ba gori nake maka ba, kuma dan girman Allah ka bar zancen nan. Kada ta koma wani sigan rayuka kuma za su zo suna ɓaci. Daga haka Malam Iliya bai sake furta kalma ba. Ganin haka sai baba ya ja hannunsa suka shige cikin gida domin bawa mama haƙuri, mama haƙurin abin kunyar da ya aikata daren jiya. Wannan son zuciya ya masa jagora shine dalilin gayyato abokin nasa. Wannan kenan. Ina shiga gate ɗin gidan Fanta na hango Anty Nafisa tare da Uncle sun jero cikin shigar alfarma. Da alama wurin walimar za su tafi. Na ƙara sanar su na cikin ladabi na gaisar da su. Uncle ne ya amsa tare da tambaya ta dalilin da yasa na makara zuwa wurin taron. Kasa amsa mishi ne saboda yadda jikina ya ɗauki rawa sakamakon ganin yau ya tsaya ya yi min magana mai tsayi abin da bai taɓa yi min ba tun sanin da na yi masa. Maganar sa gare ni bai wuce amsa gaisuwa ba shi ma a taƙaice. Ya taho mu je, dama can muka nufa. No, ba ta kuɗin napep kawai abban Hafiz ta wuce ko? Ba zan bata ba. Me haka abban Hafiz? Menene kuma ki fita idanuna wallahi ko ranki ya ɓaci yanzun nan. Kin dai ji na gaya miki ko? Tsohuwar banza kawai wacce ta girma amma tamkar ana ƙara mata rashin tunani. Ai ko da Uncle zai duba na kusa kaiwa ƙofar ƙaramin gate ɗin domin ina jin kalmar Anty Nafisa na bar wurin a arzance dan na san waye ita. Ba abin damuwarta ba ne ba ta rufe ni da duka ba ta bar ni da ciwon jiki. Dan ta sha dukan Fanta a gabana shi yasa nake jin tsoron ta ainu. Ina tsoron duk abin da zan yi a taɓa min lafiyar jikina, shi yasa ita kanta mama bata iya duka ba sam. Sai dai duk abin da Uncle ke faɗa Anty Nafisa sun shigo kunnuwana saboda ya buɗe murya. Jin faɗarsa ya kuma ruɗa ni na ƙara sauri. Khadijatu, na tsinkaye muryarsa na ƙwala min kiran.
A guje na fice wajen gate ɗin. Cikin sa'a yana fitowa NAPEP na sauke fasinja, na faɗa tare da sanar da shi inda zai kai ni. Shi ma gani yadda nake bai tsaya ɓata lokaci ba, ya fusgi NAPEP ɗin muka tafi. Sai sauke numfashi nake tamkar wacce ta yi gamo da dodo. Sai lamarin ya bani dariya, na sunkuyar da kaina ya ta sauke numfashi. Taka birki da mai NAPEP ya ba shiri ya saka na ɗago a hanzarce cikin ambatar sunan Allah al'alimu. Fito na ce ko in saɓa miki. Fitowa na jikina na rawa. Zato na mari na zai yi, sai nuna min motarsa. Na tafi cikin sanyin jiki na buɗe gidan baya na zauna tamkar munafuka. Malama, ki saki jikinki, kada wannan munafincin naki ya kuma janyo hankalinsa kanki. Abinda faruwa hakan zai iya janyo miki matsala da ni. Dagowa ne ina kallon cikin idanun Anti Nafisa. Ta ko zabga min harara, murmushin yaƙe na sauke mata tare da mai da fuska ta gefe. Wallahi sai na ci ubanki wannan bokan nan. Da sauri ya kalle ta, ta kuma zabga min harara. Na ɓata rai tare da cewa babana ba boka ba ne ba. Ubanki me shi in ba boka ba? Sun kuya da kaina saboda ban saba mai da wanda ya girme da magana ba. Amma na ƙudurta zan yi mata nasiha akan kar ta sake aibata min mahaifina da kalmar boka. Motsin tafiyar mota ya sanar da ni uncle ya shigo motar. Khadija, idan na kuma baki umarni kika tsallake, to har gaban malam zan je na baki kashi. Kai haƙuri uncle. Bai tanka min ba, sai ni ma na tsuke baki na cigaba da kallon gefen titi. Sannan ina ji a jikin Anti Nafisa kallon banza ke watsa min tamkar yadda ta saba yi wa kowa. Ke da Fanta abu ɗaya nake ɗaukar ku, wato ƙannen mata na, don haka kada ki sake aikata abin da Fanta ba za ta iya min ba, kin ji ko? To uncle, insha Allah zan kiyaye hakan yafi. Abban Hafiz, wai Nafisa, idan kin san kalamin ki ba arziki ba ne ba, to ki bar ta a cikin ranki zai fi. Kallon sa ne fuskan nan tasa a haɗe tamkar yadda na san shi a baya. Wani idanu ne ta miro alamun me na sun da kaina ƙasa a hanzarce cike da jin kunya abin da na aikata, wato kallon abin da na tsana a yi min kenan. Abin da na tsana a yi min kenan. Daga haka ba wanda na sake magana har muka iso harabar makaranta. Na kama ƙofa zan fita, na tsinkaya muryarsa cikin wani irin kaushi. Wait Khadijatu, koma ne na zauna ina wasa da zabban azurfar da ke yatsa na. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Wani sigan.